Ai, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai, zan yi amfani wa, sorry jama'a, kun ji ban yi sallama ba. Akwai abubuwan da suke ci na guda biyu da zan faɗa. Na ɗaya, zan miƙa ta'aziyya ta ga wannan babban malami, mashahurin malami, babanmu, kakanmu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa kurakuransa, abin da ya wanda ya gina musulunci da shi, Ubangiji Allah ya bashi lada 100%. Ubangiji Allah ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina mika ta'aziyya ta a wajen iyalansa da ma duniya gaba ɗaya, domin wannan ba ƙaramin rashi muka yi ba, babban rashi muka yi na wannan malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Domin duk wani da yake da shekaru iri irin nawa da sama na nawa, in dai shekarar ka 60 ko 70 ko 65 ko kai har zuwa 70, wallahi tasowa kai kaga Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana karantarwa, yana ilmantarwa, yana faɗakarwa. Kuma Allah ya ba mu nisan kwana mai albarka irin na wannan malamin. Allah ka sa mu dace, Allah ka sada shi da fiyayyen halitta. To zan juyo magana ta kan wannan malamin, ko kuma in ce kan wannan yaron. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, yanzu na daɗa tabbatarwa Baffa Hotoro kai ba malami ba ne. Yanzu na daɗa tabbatarwa idan har muna da ire-iren ku a cikin malamai da ake kira malamai, arewacin Najeriya babu inda za ta je. Na rantse da Allah, yanzu na daɗa rena hankalinka da wayanka. Yanzu na daɗa rena hankalinka da wayanka. Saboda na farko dai kana kiran kanka mai ilimi ne kai, amma kuma jahilci ya danna iliminka. Ban daɗa tabbatar, daman can ban yadda da yanda kake wa'azi ba, yanda kake usulubin wa'azinka, ban yadda da takunsa ba, saboda akwai cin mutunci, akwai reni a ciki, akwai nuna kai ba matsoraci ba ne, while kuma kai matsoraci ne. Wuyarta aje gaban SS, duk wanda ka zaga zaka ba shi haƙuri. To babu wanda baka ciwo mutunci ba, amma sai yanzu na daɗa tabbatarwa mutuwar wannan bawan Allah Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yana mutuwa kana kafa kyamara, to menene ribarka? Baffa Hotoro, menene ribarka? Ba fa ka da wuta, ba ka da aljanna. Kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda zaka kai Dahiru Usman Bauchi baka saka kai shi inda Allah bai kai shi ba. Amma daga ƙarshe da na zauna ne wani dogon tunani, sai na ga ya abin da kai wa marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba laifi ba ne. Iyayen annabi ma da suka kawo mana fiyayyen halitta, suka haifi wanda ya kawo mana addinin musulunci, ba ku ɗaga musu ƙafa ba. To ina ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi? Allah ya ji kansa, Allah ya rahamce shi. Idan kai bakinka tsine mai yayi, to akwai baki dubu sama da naka. Duk mutum ɗaya a cikin ku in ya tsine mai, dubu ne suke shi mai albarka, suke ci Allah ya ji kansa. To kaga koda ta yawa za a bi ma an danne ku. Kawai ku dai a duniya dai marasa kunya ne ku, ba ku da tauhidi, kuna ƙiƙirarin sunna annabi kuke yi, amma kuma maƙaryata ne ku. Kuna ɗaya daga cikin mutanen da kuka kawo mana zaman lafiya a cikin Najeriya saboda irin wannan mugun fatawa da kuke yi. To amma ka sani fa, irin wannan bidiyoyin da kake yi suna nan a aji daga nan har shekara 1000. Kuma wallahi ka rubuta a cikin irin wannan tunanin da kake da fatawar da kake, wallahi ni Ibrahim Sinana na gaya ma sai kai da na sani ƙarshen rayuwarka. Wallahi Sheikh Dahiru Usman Bauchi yanzu mun ga ƙarshen sa, ya tafi cikin salama, zai je tadda masoyinsa, zai ce zai tadda abin da yake ƙauna.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko pagan ne ya yi kwatankwacin irin hidimar da yawa a Sheikh Dahiru Usman Bauchi yewa musulunci, mu musulmai ya kamata mu mutunta mas, mu karrama shi. Amma yana rasuwa na ga bidiyon ka ya bayyana, kana dariya, kana faɗan wasu wani littafin Imam Nawawi ko waye ko ma waye shi, ai ba faɗa Allah bace. In ya faɗa ma, ko ma me ya faɗa, ba faɗa Allah bace. To wai kuka kai iyayen Annabi wuta ma kuma ba mu yadda ba. To ina mai baka shawara, Baffa Hotoro, wannan kuskuren da kake yi, ka fito kana dariya dan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu, kana kama sunansa gatse, ko ka ki ko ka so, rayuwar da ya gani ba za ka ganta ba wallahi. Ko ka ki ko ka so, nisan kwanan da yi ba za ka yi shi ba. Ko ka ki ko ka so, mutanen da ya cusa wa haddar Kur'ani a kwakwalwarsu, har ka koma ga Allah ba za ka yi kwatan kwatansa ba. Ko ka ƙi ko ka so, mutanen da ya ɗora wa kalmar shahada a bakinsu, wallahi rabin rabinsa ba za ka yi ba. Ko ka ƙi ko ka so, sai dai ka yi wannan surutun, shine iya abin da za ka yi a kansa. Amma mun san rashin kunya ce ta ƙarya, domin lokacin da yake da rai kai surutun shi ba baya taku da magoya bayansa suka kai ka gaban DSS, me ka fito ka ce? Nan ka fito ka nuna wa duniya ka yi kuskure. Wato yanzu saboda kaga baya duniya, ko ka ɗauka ya ba ku mutane ma mamaki kuke bani. Dan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu, ku kuna ganin wai mutanen da suke ƙaunarsa da abin da ya bari ya gushe kenan? To ka koma ka yi tunani, ƙarshen duniya ne daman. Mai ilimi zai zama jahili, jahili zai zama mai ilimi wallahi. Saboda kaga yanzu irin ilimin kuɗi, irin ilimin kuɗi da Baffa Hotoro, babu inda zai je wallahi. Irin ilimin ku wallahi babu inda zaka, ba inda zai je. Wannan kana ganin in daidai kai, ga fili ga mai doki. In daidai kai, ga fili ga mai doki. Ni Ibrahim Sinana, ni ba ɗan izala ba, ba ɗan ɗariƙa ba, ba ɗan shi'a ba, ba ɗan komai ba, masoyin Annabi Muhammadu ne ni. Amma kuskurenka yana da yawa, kai ƙoƙari ka gyara kuskurenka. Usulubin da awaka kwata-kwata ba yanda Annabi ya koyar kake yi ba wallahi. Ya kamata ka san me kake yi a duniya. Ko ka ƙi ko ka so, wannan babban malami Shehi Dahiru Usman Bauchi ya bar duniya, kuma abin da ya bari ba shi da yankakken baya. Magoya a bashi ƴaƴansa ma kawai, iya ahalinsa da jikokinsa, in suka tsaya suka ɗora daga inda suka har daga kanka zuwa kan samanka zuwa kan babanka zuwa kan kakanka, ba za ku taɓa samun ahali irin nasu ba. Ko ka so ko ka karkaso, mu Dahiru Usman Bauchi babanmu ne, kuma ba ko a me ya zo muna ƙaunarsa 100%. Ballantana ma ya zo tun yana saurayi yake faɗakar da mutane su bi Allah, su bi manzan Allah. Alhamdulillahi, muna fatan Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu. Ko kai addu'a ko kar kai addu'a, wannan ya rage naka. Mu daman can mu da yake Allah ya wayar da mu, ka san ni duk bidiyo na yi alƙawari, Masussuka ya zo ya daɗa faɗakar da mu. Allah ya saka mai da alkhairi. Duk ya nuna mana irin halayen ku, ku yan izala. Ku ne jigon fitina a Najeriya wallahi. Duk duniya in zaka ji an ce ahlus sunna masu tsatsauran ra'ayin addinin musulunci, abin da Annabi ma bai zo da shi ba, ku da shi kuke zuwa. To babu yanda za ku yi, haka za ku yi ku bari wallahi. Kullum da bakin ciki za ku ringa daduro. Ko kai ko ka ki ko ka so, yaran da suke zagi suke murna Sheikh Dahiru Usman yayi Bauchi, kai da kake kiran kanka malami, wai kai ma ka shiga wannan layi, sai na rena wayanka, na rena ilimin naka wallahi, sai na rena ilimin ka. Daga ƙarshe nake wa bawan Allah nan ta'aziyya, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya sa ya koma ga Annabi Muhammadu, amin.